يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان، إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. Amma ba'du, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, inda aka fi sani da Masjidu Umar Ibn al-Khattab da ke nan Federal Lowcost a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, wanda yau muna 2 ne ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 3 kenan ga watan 4, 2022. Cikin jeren giyar karatuttuka, wannan shine darasi na biyu na ɓangaren iyaye maza, wanda a jiya mun yi muƙaddima game da abin da ya shafi shimfiɗi, game da abin da ya shafi shiga azumin watan Ramadana. In jama'a suna biye da mu ba su manta ba, mun ɗauko wani gamsasshen shimfiɗi ne wanda ya ishi duk wani wanda yake ƙoƙarin shiga cikin azumin watan Ramadana da kimtsi da tattali game da ya zai fuskanci Allah Maɗaukakin Sarki a wannan wata mai albarka. Tare da cewa darussan da suke ciki yana da matuƙar yawa, ba dole ba ne sai ya zanto mun karaɗe shi kakaf, amma dai muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana agaji, ya mana jagoranci. A jiya mun tattauna ƙwarai dangane da abin da ya shafi al'amarin sadaka, musamman a wannan wata mai albarka. Wata ne wanda muka yi bayanin cewa da yawa daga cikin mutane suna samun usuri sosai dangane da abin da za su ci ko su sha. Ga kuma yadda ƙasar take, ga kuma yadda al'umma take. A duk yadda muka samu halin kanmu kuma daman ba yadda muka iya, dole mu yabi Allah mu gode mishi. Domin ya ce, "La in shakartum la azidannakum." Idan kun gode zan ƙara muku, in ji Allah. Mafi falalan sadaka, ‘yan uwana a musulunci, babu falalan sadaka da tafi kai sadaka a cikin watan Ramadana. Annabi yana cewa, "Afdalu sadaqa sadaqatun fi Ramadan." Ma'ana, mafi falalan sadaka shine ka yi ta a cikin watan Ramadana, musamman lokacin da jama'a suke cikin yunwa da ƙishirwa. Yanzu wani fa a yadda ake ciki, to ya samo wa kanshi wani sauƙi ne. Shi yanzu tunda ana ci sau uku, yanzu sau nawa zai ci? Sau biyu. Ko ba komai ya rage guda ɗaya dai da shi da iyalansa. Shi hakan sauƙi ne a gurinsa. To kuma idan an zo a watan kuma sai ka samu abin da dai za a cin ya zama mai ɗan ɗanɗanon da zai iya ba da wa harshenka appetite da za ka iya samu ka ci abinci. To ya kamata mutane su tattala wa ‘yan uwansu, su ɗan sama musu wani abu mai ɗan daɗi wanda za su ci su sha, musamman marayu da muke rayuwa tare da su, wanda yau idan kai ba maraya ba ne, ‘ya'yanka ba marayu ba ne, za ka samu waɗanda suke tare da kai cikin jininka da ‘yan uwanka akwai marayu, akwai gajiyayyu. Lokacin da ka taimaka kuma, Allah Maɗaukin Sarki zai taimaka maka. Allah ya taimake mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani game da ciyaswa a gurare da dama a cikin Alƙur'ani. A cikin Suratul Insan, suran ɗan Adam, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, "Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira." Kuma yana ciyar da abinci a bisa ga san ran shi, yana ba wa miskin, yana ba wa maraya, yana ba wa fursunan yaƙi wanda ya samu kanshi cikin halin fursunan yaƙi. Waɗannan dukkaninsu jimilla ne Na waɗansu kalolin mutane. Miskini wanda ya kasance, waɗansu suka ce wanda bai mallaki abin da zai ci na tsawon sati ko tsawon shekara, duk miskini ake kira. Wasu suka ce akwai bambanci tsakanin faƙiri da miskini, duk da cewa lafazi na kalmar alfaƙir yana iya ɗaukan kalmomi da dama domin mai harshen damo ne a yaren Larabci. Ana iya cewa wane alfaƙir ya zama Abdullahi yake nufi. Mun gane wannan da kyau ko? Ko kuma ya zama alfaƙir mai ciwon baya, mai ciwon gadon baya, shi ma ana kiran shi alfaƙir. Mun gane wannan da kyau ko? Sannan kuma wanda ya rasa abincin ci shi ma ana kiran shi alfaƙir, ma'ana matalauci. Akwai kuma faƙirun ilallah, wanda ya kasance yana da ma'ana yana nema daga gurin Ubangiji, iftaqara, yana nema zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. To lallai suna ciyar da kalolin mutane irin waɗannan. Akwai wani malami daga cikin malaman wanda zai zo ya yanka mana shanu, shanu guda zai zo ya yanka, a raba naman. In ka zo ka gode sai ya ce, "La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura." Mu buƙatar mu mu yanka ku ci, ba ma son godiya a gurinku, ba ma son ku sakanka mana da komai, ba ma son godiyar ma, ku riƙe abinku. Ka samu naman, eh, je ka a ƙara ma. I, masu abun ne malam. Wani kuma ya kira ka, ka zo ka ci abincin ma daɗi ne yake ji. Wane, eh, zo ka ci abinci na. Ka zo ka ci abinci. Akwai wani ɗalibi daga cikin ƙannenmu wanda musamman aka ɗauke shi domin zuwa jan sallah na wani usra, a wani ɗan ƙauye ne, masu kuɗi ne mutane, ba a nan ba ne ba, a Saudiya. Ya ce kalolin abincin da ya shiga ya gani a falon ya ba shi abin. Ya ce ana cin abinci, ana ci a sha, a ci a sha, kuma a cin sai a kawo abin da in an sha sai ya daidaita ciki. Ba ka ci ka kwana kana magwas ba. Tsarki ya tabbata wa Allah. Sai Najeriya. Ka ci kuma a yaba maka ka ci. Wani kuma ya kira ka ya ce, in ka babana ya ce in zo in ɗebe ku a masallacin nan na Annabi, ku je ku dinga buɗe baki a gidansa, muddin kuka yi sati ba ku yanke ba, to shi kuma zai rubuta sunanku cikin wanda za ku ci zakka. Ka ji fa? Ya mutumin jiyan nan da muka ba da labari ba zai kuka ba? Eh? To kaga ashe kenan akwai buƙatar mutane su ciyas. A nan ma akwai waɗanda za su iya. A Kano an ba mu labarin wani mutumi da Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya. Bayi da lafiya, amma haka zai sa a gasa nama, a gasa kaji, a soya, ya fito ya dinga ɗauka yana ba wa mutane. Shi kuma ba zai iya cin komai ba sai farau-farau. Kunun ma sai an tsinka ta. Shi ne ran nan ya bayar ana rabo, ya ga wani ƙarjejin mutum yana tura amalanke, ya zo ya karɓi kaza, ya karɓi abinci, yana ci, yana yagan nama. Ya ce, "Ina ma Allah za ka juyar da ni in zamo wancan leburan, ni kuma ka mai da shi mai kuɗi, ni in ci in sha ɗin ma alheri." Kenan ashe Allah baka ka ci ka sha ma rahama ce. In Allah ya ga dama sai ya datse maka komai, ga abincin ba zai ciwu ba. Muna roƙon Ubangiji ka sanya mu cikin masu ciyaswa. Babu abin da ya kai ciyaswa, musamman a cikin Ramadan.
Kuma ga mai azumi, Annabi yake cewa duk wanda ya shayar da mai azumi yana da ladan azuminsa ba tare da an rage na wancan mai azumi komai ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisin yana faɗa, ya ce duk wani bawa mu'mini da ya ciyar da wani mu'mini daga wani yunwa, yana cikin yunwa ka ɗauki abinci ka bashi, to Allah Maɗaukakin sarki zai ciyar da kai daga abincin gidan aljanna. Wanda kuma ya shayar da mu'mini akan wani ƙishi da yake fama da shi, Allah Maɗaukakin sarki zai shayar da shi daga rahiqul maktum. Mun gane kenan, ashe duk wanda ya tsaya ya ciyar yana da ɗimbin lada, kuma zai ci daga cikin gidan abincin gidan aljanna, zai kuma sha daga abin sha na gidan aljanna. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya fi kowanne sauƙi ga waɗanda Allah ya ba wa dukiya da wadata. Me zai hana masu kuɗinmu da mawadatanmu ka samu tirela guda na abinci ka sauƙe ka ciyar don Allah a irin wannan lokaci? A samu buhuhuna manya na abinci, a samu madaidaita wanda za ka iya samun daidai gwargwadon buhu ɗaya ɗauki adadin waɗansu kwanuka da za a ninke, a ɗan samu ɗan kwalban manja, kwalban man gyaɗa, ko galan ɗin manja, galan ɗin man gyaɗa da ɗan sauransu, a kira mabukata su zo su karɓa, kaga irin abin da kai kuma Allah zai maka na fatahi. A daidai wannan lokacin kuma malamanmu suna ta faɗakar da mu, suna cewa a wannan lokacin ne 'yan kasuwa suke zage dantsansu, su ga cewa sai sun shaƙe talakawan da suke tare da su. In kai haka, me ribar ka? Allah ka mana agaji. Ƙarƙashin wannan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce za a zo da bawa, babu wani bawa face sai ya yi magana da Ubangijinsa ranar tashin alkiyama. Mun gane wannan da kyau ko? Sannan kuma zai zo gaba ga Allah, in ya duba dama ayyukan da ya aiwatar ne, in ya duba hagu abin da ya aikata ne, ba abin da zai gani sai abin da ya aiwatar. Ya duba gaba gare shi ba zai ga komai ba sai abin da ya gabatar. Ya duba bayan shi ba abin da zai gani sai abin da ya gabatar. Sannan kuma babu wani tafinta tsakanin shi da Allah, daga shi sai Allah. Annabi sai shiru, sai yake cewa fattaqun nar, ku ji tsoron wuta, walau bi shiqqi tamrati, ko da da tsagin dibino. Jama'a, wuta bala'i ne, wuta masifa ce, tana da tayoyi 70,000, kowane taya ɗaya birki birki da aka yi mishi 70,000. Taya 70,000, kowane taya guda ɗaya mala'ika 70,000 ke riƙe da shi yana masa linzami, amma tana nema ta wabce a filin alkiyama don ta hambuɗe mutanen wurin. Sai Allah ne zai sa mala'ikun su dinga mata rarrashi. Ina waɗanda za a rarrashi wuta da su? Su ne kawai Allah zai ce a danƙo mutane a yarfa mata ta ɗan soma hambuɗa ta dakata tukunna kafin a yi macin jama'a su shiga. Aka ce to ba an ce za a yi awon ayyukan bayi ba? Sai aka ce eh, za a auna ayyukan bayi. To waɗanda aka tura kuma aka tura su cikin wuta, aka yi angaya, aka watsa su nan, to ai su ba a ma fara hisabin ba ballantana. Sai aka ce to waɗannan su ne ma'anan faɗin Allah fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazn. Waɗannan ko mizanin awon ayyuka ba za a tsayar musu ba in kiyama ta tashi, da su za a dinga rarrasan wuta. La haula wala quwwata illa billah. Shine Annabi ya ce ittaqun nara, ku ji tsoron wuta, walau bi shiqqi tamrati, Ko da da tsagin dibino ne, ka samu dibino ka tsaga biyu ka ba wa abokin shan ruwanka, to wannan kaɗai ba ƙaramar rahama ba ce. Ka yi wannan don ka samu tsira ranar tashin alƙiyama. Annabi yana cewa duk wanda ya shayar da mai azumi, to lalle yana da ladan azuminsa kuma ba tare da an rage ladan shi ba. Wanda ya shayar da mai azumi, haka Allah zai masa, kuma Allah maɗaukin sarki zai shayar da shi ruwan da ba zai ƙara jin wata ƙishirwa ba ranar tashin alƙiyama. Da haka yana ɗaya daga cikin abin da ya dace a kula da shi. Ya ku ƴan uwana ma'abota alkhairi da kuke wannan masallaci mai albarka, wallahi al'azim, babu abin da ya cancance mu saboda mu nabbahar da junanmu abin da in kiyama ta tashi mu haɗu a gidan aljanna. Kana wane, eh, ka tuna ni, ni ne nake wuri kaza, masallaci kaza, lokacin da ake faɗakar da mu akan kaza. Mu yi wa junanmu haka. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, ko al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ko ɗaya daga cikin magabata, yake cewa wa abokanan karatunsa, yana cikin karatu ne sai fashe da kuka. Suka ce, "Me ya kokantar da kai?" Yake cewa ya tuna ranar tashin alkiyama, ɗan wuta idan ya shiga wuta, ɗan aljanna ya shiga cikin aljanna, tukunna na aljannan nan shi ba ruwan shi da damuwa, ba wani abun da zai samu na tashin hankali, ballantana a ɗaɗɗara shi da ƙasa. Domin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Ba a hawan jini, ba a hawan ɗiwa, ballantana abubuwa. An cire duk wata damuwa. To zai wuya mutum ya tuna da wata damuwa. Sai ya ce, idan kun ga ba ku ganni ba cikin rundunar da za su shiga aljanna in kiyama ta tashi, da Allah ku yi taro mana, ku je ku samu Allah, ku ce kun san ni mutumin kirki ne, ina sallah da ku, ko na yi wa Allah wani abu ne wanda ya fushi da ni, ni kuma albarkacin kun je kila Allah ya ji kunya, tunda yana jin kunyan bayansa salihai, ya ce ku je na yafe masa tsakanina da shi, ku kuma ku ɗauke shi ku kai shi aljanna, na cece shi. Kowannen ku yi min mana. Sannan suka dinga rarrashinsa suna cewa, wallahi ba mu san komai tattare da kai ba sai alkhairi, wallahi wani ba mu san komai ba tattare da kai sai alkhairi. Ya ce ku sani Allah ba a masa tsayayya, in yayi hukunci la mu'aqqiba li hukmihi, ba mai warwaran hukuncin sa, huwa sari'ul hisab. Mu kyautatawa marayu. Annabi yana cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, ni da wanda ya kula da maraya haka kafaɗa da kafaɗa za mu shiga da shi aljanna. Wanda duk yake cikin kunci, yake cikin damuwa, ya shafa kan maraya ya kyautata mishi, Allah sai ya ɗauke fushin shi akan shi. Da haka duk yadda ka samu, karkare na kanka, ka sani akwai wanda yake ƙasa da kai. Kun fahimce ni? Karka yadda ka dinga ɗaga kanka a cikin al'amarin duniya, ka duba me na ƙasa da kai. In juninka kana tausayawa kanka, kana trekking ne, sai ka samu wani gurgu ne da ja da gwiwa yake ko ja da gindi. Wani an yanke masa gaba daga cikin gaɓoɓinsa, da ƙafa ɗaya yake tafiya. Kaga kenan Allah maka gata. Kai da kake tafiya akan keke kana ganin kana da matsala, ka duba wani kuma da ƙafa yake tafiya. Kai da kake tafiya kana hango mai mota, sai kaga kana da mashin, wani kuma a keke yake. Wanda yake da mota kuma yana jin shi ba kowa bane, sai ya samu wani kuma yana hawa yana jirgi. Ka gani? La haula wala quwwata illa billah. Ka gani? Yace ka samu kanka ma da kafan ka taka din ka je baiwa ne, alheri. Wani ga kafafuwan amma ba zai iya taka su.
Duk idan ka duba rayuwar nan fa abun tausayi ne, rayuwar kanta abun ka ɗaga kai ka kalla ne. Shi yasa wani daga cikin magabata ya samu kanshi cikin kunci na rayuwa, bai da abun da yake da shi na sawa sai gwada guda biyu. Gwada guda ɗaya ya ɓarke, ya ɓere gida uku, ya huje gida na gida uku saboda talauci. Ɗayan kuma ita ce mai ‘yar dama-dama, in zai fita kasuwa sai ya ɗauki mai ‘yar dama-daman sai ya saka sai ya fita kasuwa. In ya dawo sai ya sa ta a ruwa ya wanke, sai ya ɗauki wannan kuma bayan ya fita matarsa ta wanke mishi sai ya saka. A haka suke rayuwa. Ran nan sai ga wani mutum ya zo da ƙunzugu, ya sanya ganye a jikin shi, a nannaɗe ba inda yake rufe sai iyakatarsa da ganye da sauransu. Ga bayi da abinci shi wancan mutum. Me yasa? Saboda Allah ya bashi talauci, ya jarrabe shi da talauci. Wannan bawan Allah ya zo yana bara a ƙofa, yana cewa ya ku mutanen wannan gida, a bakin ƙofanku akwai wani wanda Allah ya jarrabe shi da bashi da abin sawa, kuma yau kwanan shi uku bai ci wani abu na abinci ba. Ko a wannan gidan akwai wani ɗan abincin da za a bayar, Allah ya yi wa mutumin gidan sakamako da gidan aljanna. Matar mutumin ta ji, sai ta ɗauko wancan ragowar mayafin shi guda ɗaya mai ɓarkekke guda uku nan, ta ce in an ba wannan mutumin zai murna da samun wannan. Sai ta ɗauko ta bashi. Shi kuma mutumin abin da suka tattala za su ci shine dibino guda uku, shine in ya dawo abincin darensa. Shi wannan ya kwana uku bai ci ba, ita kuma ta riga ta cinye nata, sai ta ɗauki ukun sai ta ba wannan mutum. Ana nan yamma ta yi ya dawo, ya ce ina gwadona? Ta ce babu, na kyautar. To ba ni abinci na kam. Ta ce ai dibinon ma na kyautar. Ya zauna ya dinga faɗa, yana tada hankali. Ya ce ni ma me na ci, me nake da shi har za ki ɗauka ki bayar? Da ya nasu sai ta masa bayanin mutumin, ya yi ta faɗa dai, sai kwanta bacci. Sai mafarki ga kiyama ta tashi, ga ana rangaɗa rana. Rana ne da take soya hanta jama'a, tana gasa hantar cikinka, tana ƙauri, saboda rana ne an sauko da kaskonta daidai ƙwaƙwalen mutane, ƙwaƙwalwa na zaɓarɓaka. Ya ga an tashi alƙiyama, mutane suna cikin tashin hankali. Sai ga ganan wani abu yana tahowa a saman shi. Wannan abun sai ya zamo kamar rumfa ne yana tahowa, sai da ya zo daidai kanshi sai wannan rumfan ya tsaya. Da ya ɗaga kanshi sai ya ga alamun huji guda uku a jikin wannan rumfa, kamar an masa mai kenan, an sanya mishi umbrella, ya sunan shi, lema, a daidai kanshi. Wannan hujin sai ya zama hujin da rana yake shigowa nan ma ya ishe shi bala'i. Kuma a fagen kiyaman kaf sai ga eriyan kaf babu wanda yake cikin ni'ima kamar shi, amma a hakan inda ya huje din yana damun shi. Sai dinga ganin waɗansu abubuwa kuma guda uku suna tahowa kam amsalil jibal, kamar duwatsu. Ɗaya abin da ya zo sai ya zauna daidai setin rami guda ɗaya. Na biyun ma ya zo Sai ya tsaya daidai setin rami na biyu. Na ukun yana zuwa sai ya zo daidai setin rami na uku, sai ya zama yana cikin ni'ima, yana jin kamar AC ne tattare da shi. Sai ga mala'iku suna ta kaiwa suna komowa, wannan an ciwo kwalan shi, an ɗaure shi da sarƙoƙi, ana fincika shi, ana yakata shi, ana khuzuhu fagulluhu, ku kama shi mana ku ɗaɗɗaure shi. Shi yana cikin wannan ni'ima. Sai ga wani mala'ika ya zo shigewa, sai ya taɓa shi, ya ce to ni kan wa na fi ne a nan kan, me dalilin wannan? Sai ya duba sai ya ce eh, an rubuta sunanka ne cikin wanda suka taɓa kyautar da tufafi, amma yana da huji uku. Huji ukun kuma waɗannan jibal ɗin da ka gani, daman ko da dibino ne ka bayar da ita ƙwaya ɗaya, Allah zai dinga renon shi a hannun shi na dama, kamar yadda ɗayanku ke renon ɗan ƙaramin maraƙinsa har ya girma, haka Allah zai yi masa. Sai ƙiyama ta tashi, Allah maɗaukin sarki ya zo maka da shi kamar misalin manya-manyan duwatsu. Shine Allah ya ce su zo su toshe inda ranar nan suke damunka kafin a zo kanka hisabi. Sai firgita ya farka, ya tabbatar ba kiyamar ba ne, ya mutsuke ido, ya ce wance eh, ya ce in gidan nan aka zo aka samu ma wani yana da buƙata, to a ba shi fage daga cikin gidan nan ya ci gaba da zama, ba kayana ba, ko me aka ɗauka aka bayar na sallama, domin bala'in da na gani na filin alkiyama. To matsalar guda ɗaya ne, in faɗa muku ita a nan ake yi, da mutum ya mutu wannan ɗin ya yanke masa. Idan baka yi ba a yanzu ka mutu, to ya kuɓuce maka wannan. Yaushe za ka yi kenan? Yanzu. Gwargwadon abin da Allah ya baka, kar ka zauna ka jira, ka yi iya abin da za ka iya yi. Da haka duk abin da za ka yi kuma ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da ka rasa ka yadda waye ne, kai matalauci ka yadda Allah ba ƙin ka yi ba. Nawa ne waɗanda suka samu jarrabawa, Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su. Kwanan da nake jin Malam Nazifi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da suke Kano, a wani darasi da yake gabatarwa a masallacin Annur, yake ba da kissan wani bawan Allah da Allah ya jarrabe shi da rashin lafiyar da babu inda ba a shiga ba. An nema mishi magani, an yi neman magani, an gagara samun magani. An haƙura, ciwon da ajizal atibba ya gajiyar da duk wani likita. Me ya faru da shi? Shine sai ya samu kanshi, sai je tona bohol, ya ce a zo a dinga shan ruwa fi sabilillahi. Shayar da ruwan nan da yake bai wuce wata 3 ba, sai da aka nemi ƙwayan ciwo ƙwaya ɗaya daga cikin viruses ɗin abin da suke damun shi da aka gagara samar musu magani, aka nema aka rasa, ciwon shi ya warke har abada. Annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo shigewa, ya samu waɗansu mutane marasa lafiya, jinya yana damunsu. Annabi yake cewa da waɗannan mutanen za su nemi warakar rashin lafiyarsu mana da yin sadaka. Da yin me? Sadaka. Malamai suka ce babu abunda bawa zai nemi ya dawo duniya dan yayi kamar kyakkyawan aiki, komi ƙanƙantarsa, da yin sadaka. An maƙure shi, Ana zarar ran shi, amma abin da yake nema ya yi kafin ran ya kuɓuta, ba abin da zai nemi kamar ya yi sadaka. Zai roƙi Allah, ya Ubangiji, ka dawo da ni duniya mana, fa asaddaqa, in yi sadaka, wa akun minas salihin, in kasance daga cikin salihan bayi. Ashe yin sadaka yana zamowa da mutum ya zamo mai salihin bawa. Zamowa salihin bawa yana sa Allah ya kuɓutar da bawa daga shiga wuta. Shi yasa duk wanda ya zamo makara ta mutuwa ta kai mishi, ba abin da zai dinga kira yana ihu lokacin da mutanen duniya ba sa ji sai Allah. Allah kaɗai zai dinga jin kirarin da yake. Zai dinga rabbirji'un, rabbirji'un, yana ya Ubangiji ka dawo da ni, ka dawo da ni ya Ubangiji, dawo da ni duniya ke. La'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ko zan aikata wani aiki salihin aiki cikin abin da ka rage min na raran rai da zaka bani aro in dawo duniya. Allah zai ce mishi kalla, a'a, ba ma haka, in ji wa? In ji Allah. Innaha kalimatun, wannan wata kalma ce, huwa qailuha, mai mutuwan nan shi kaɗai yake iya faɗanta. Wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi ba'th. Yana ganin barzakh. Ko kun san me barzakh? Ita ce majinkirta. Ka bar duniya ba a yi kiyama ba, sai a kai duk wanda ya zo yana neman otal, a ina ake ajiye shi? Reception. To wannan shine reception ɗin lahira. An yi receiving ɗinka, an ajiye ka kafin a tattala maka mazauninka, to ka zauna ka huta a nan, shine za a ajiye ka a cikin kabari. Me a cikin kabarin? Babu abin da za ka samu wallahi sai aikin da ka yi nan. Shine wannan da ka ji yana ihu yana rabbirji'un, rabbirji'un, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Allah ya ce masa kalla, innaha kalimatu huwa qailuha wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi yub'ath. Allah zai ce a'a, ba ma haka musu Allah. Shi yasa Allah ya ce wa amma idza balagati taraqi, amma idan rai ya zo makoshi, sai Allah ya ce wa mala'iku ku dakata, a ɗage, a ga ko akwai wani mai magani. Zaka ji suna cewa wa qila marraq, ana cewa ina mai tawaida, ina mai ruqya, ina mai magani, ina likita, a kai shi Indiya, a kai shi kaza, a ba shi magani kaza, a ɗaura masa oxygen. A gama ɗaura oxygen ɗin nan ba abin da zai maka. Allah yana kallon rai, rai yana nan yana harbawa. Kuma Allah ya fi kusa da kai min hablil warid, sama da jijiyar wuyayenka. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah ya ce mu mun fi kusa da shi fa a ido, sai dai ba kwa ganin mu ne, in ji Allah. Ashe kenan aikin nagarta a ina ake yin ta? A nan duniya. Cikin barzakh hutu ne. Wancan rai da ya kai makoshin, Allah na ce muku ku 'yan duniyar tarji'una in kuntum sadiqin, ku mai da ran mana ga gangan jikin, ku mayar da ita in kun fi mu cancantan karɓanta yau. Wallahi da duniya kaf za su haɗu su ara maka minti ɗaya, Sakan ɗaya, muna ɗaya, wallahi ba za su iya ba. Ba abin da aka iya, sai dai a kalle ka kawai a barka. Me yasa? Saboda babu wanda zai iya motsawa, ba abin da za a iya maka, sai dai a barka ka mutu kawai. Ko kuna jin da akwai wani fansa da ake bayarwa na rai ko na rayuka ko na jin daɗi ko na kasancewanka mutumin kirki ko na kasancewa mutumin banza ko ma menene, kana jin da wasu ba ha yanzu suna raye ba? In tsabaragen mulki ne, akwai wanda ya kai Fir'auna ne? Mutumin da ya kashe rayuka malala gashin saniya don mulkinsa ta zauna. Allah ya tashi wanda zai karɓi mulkin a cikin gidan shi, ya ci abincin gidan, ya sha abin shan gidan, ya renu a cikin gidan, sannan kuma ya zo ya ɓalle gidan ya riƙe mulkin ƙasar. Akwai wanda zai haka in ba Allah ba? In tsabar wadata ne, ina ɗan Ƙaruna? Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa bagha alayhi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usba idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Allah ya bashi mulki, ya bashi kuɗi. Allah ya ce ƙarshe fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Sai muka ce ke ƙasa, ke ma halittar mu ne, ki hambuɗe shi da shi da duk abin da ya mallaka da gidan nashi da dukiyar. Sai ta tsage, ya gama shigewa ciki tsaf, sai ta koma ta ɗinke kanta, shikenan an gama, sai tarihi. Shi yasa Allah yake cewa fa kullan akhadna bi dhanbi fa minhum man khasafna bihi al-ard. A cikin su akwai wanda muka sa ƙasa ta kisfe, irin suwa su Ƙaruna ke. Wa minhum man aghraqna, a cikin su akwai wanda muka dirkake da ruwa, mutanen Annabi Nuhu da kuma Fir'auna. Fir'auna sai da ya tabbatar la haula lahu wala quwwa, sai ya ce amantu bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. A ranan yayi imani da ubangijin talikan bayi, yayi imani da ubangijin Annabi Musa da Harun. Allah a cikin Alƙur'ani sai da ya mishi tambaya ta me ta ƙarshe, al'ana o su Fir'auna sai yanzu, wa qad asaita qablu, bayan tintini ka saba mana, ka kasance daga cikin masu yaɗa ɓarna a ban ƙasa, sai yanzu ba abin da ya rage mana illa mu tsallakar da gangan jikinka. Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Kaga in ɗagawa ne akwai waɗanda suke da shi, mulki ne akwai, kuɗi ne akwai, in salaha ne akwai ya annabawa. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyina wa imamul mursalina, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Amma shi kanshi sai da Allah ya zare ransa. Shi yasa ba a taɓa cewa wa tu'mina bil mauti ba a cikin cika-cikan imani da musulunci. Ka je ba mu yadda mu ma ka yi imani da mutuwa ba, kar ka yi abunka.
لئن أشركت ليحبطن عملك.
Na'am?
Yace masa لئن أشركت ليحبطن عملك.
Mun gane wannan da kyau ko? Ka taɓa jin an ce wani ya yi imani da mutuwa? Kar ka yi abunka. Alfazazi yake cewa law kanatid dunya tadumu liwahidi lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da rai za ta wanzu, Da duniya za ta wanzu saboda ran mutum ɗaya da annabi yana nan. Yanzu nan ko da zuwa aka ce za a ɗauki ran manzon Allah, mu ba da fansar ranmu, amma bar manzon Allah, za mu iya ba da fansar ranmu manzon Allah ya zauna saboda soyayya da ƙauna. Amma sai da Allah ya ce fa innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Kai mai mutuwa ne, su ma za su mutu. Ɗaya daga cikin magabata, sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah. A Uhudu ya dinga ba manzon Allah kariya. In annabi zai ɗago kai sai ya ce nahari baina naharika ya Rasulallah, ka bari ƙirjina shine fansan naka ya manzon Allah. Ruwan kibiyoyi ake domin an gane ga inda manzon Allah yake. Ana ta ruwan kibiyoyi, shi kuma yana nan yana bawa annabi kariya. Suka a jikin shi Allah kaɗai ya sani. Annabi ya sa a dir'atai, ma'ana silke guda biyu. Wannan sahabin yana aika kibiyoyi, ya ce ma marra rajulun yawma idhin, ya ce wallahi a inin ba wanda zai zo shigewa in sahabin annabi ne. Annabi zai ce masa ajiye kwari da bakanka, an yafe maka, kai tafiyar ka, zuba mana su a nan a bani kariya. Wannan sahabin zai iya sanya kibiyoyi guda biyu a jikin baka guda ɗaya, ya sa su a tsirkiya, ya harbi mutum biyu lokaci ɗaya, kowanne ya aike ta inda take so, inda yake so ta je, kuma bata faɗi ba, ta riski wanda yake so ta ya aike ta. Annabi ya kalle shi ya ce wajabat, ya ce aljanna ta wajaba a gurin wani. Kana jin ba da annabi yana nan ba, in dai fansa ce ta rai, to ka sani wallahi tallahi babu rai da zai taimake ka in kiyama ta tashi. Babban wanda zai taimako overall shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka yadda kai masa da'a ga zantuttukan da muke karanta maka a yanzu, ka ji cewa annabin ya kai tunda ya ce a yi kaza. Ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Je ka nema a unguwanku ina marayu suke, ka kyautata musu, ka taimaka musu, ka yi iya aikin nagartanka, ka ba da ruwan sha a sha, ka ba da dabino, ka ga yadda za ka dinga tunawa da manzon Allah. Kiyama in ta tashi sai a ce anta min zumrati, kana cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka duk abin da kake yi, ka sani ba abin da zai kuɓutar da kai illa ka tsaya ka yi aikin nagarta. Daga ƙarshe nake cikewa da karkare na aikin ladanka koya yake. Ina fatan jama'a sun gane. Duk yadda ka kai gare na aiki ko ɗan abin da kake da shi, ka sani wani yana ƙasanka. Ka sani me wani yana ƙasanka. Ka shirya, ka iya daga alamtar zuwa nasi a ƙur'ani, ka zauna ka yi ta maimaita alamtar zuwa nasin nan na tsawon awa 1 ne, awa 2 ne. Ka sani dai alamtar zuwa nasi ga sunan malaman alƙur'ani sun gwada mana surori guda 10 ne. Ka yi ta maimaita surori guda 10 nan. In ka maimaita sau 5, ka maimaita sura sau nawa kenan? Mun gane wannan da kyau ko? Ya da shi ake tarawih saboda kar a tsananta wa mutane, sai a ɗauko alamtara sai a cika ta da me? Eh? An Musa ba? Eh, to ba ku kuke jama. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi Malam Musa. Allah ba da lada. Da haka dole ne ka tsaya ka ja jiki.
Ka yi ta yi. Ka iya izu 2, to kullum ka yi izu 2nka. Ana kwana 60 kai ma ana kwana 30 ka sauka. In ma za ka yi sau biyu ne, ka karanta da safe da yamma ka karanta, ka zama ka yi izu nawa kenan? Huɗu. Ka yi sauka nawa idan Ramadan ta wuce? Sauka biyu. Me faɗuwarka? Sai abu na ƙarshe da zan cika ce da shi, ka koyi daga yau, daga yanzu, ka koyi bakinka kawai dinga yawan ambaton Allah. Babu abin da Allah ya ce a yawaita yi masa kamar ambaton Allah. Azzakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, waɗanda suka ambaci Allah da yawa maza, sannan kuma da yawa idan Allah ya kawo, ka dubi farkon ayan tunda aka ɗauko ba a yi nau'anta mace ba sai da aka zo wannan gurin. Babu abin da ya kai ambaton Allah girma. Allah ya yi umarni da a dinga yawan ambaton shi. To ka yawan anta ambaton Allah, wannan shine jirgin mun tsiran da zai kai ka zuwa ga gaci. Jama'ar musulmi, za mu dakata a nan, gobe kuma za mu ci gaba da tafsirinmu inda muka tsaya a wancan shekarar insha Allahu. Muna cikin suratul Hajj, za mu tashi lambar aya ta 13 zuwa ta 14 idan Allah ya kai mu.
Sai Malam Abubakar da yake zama a nan, mahaifiyarsa ta rasu ƙarfe 5 aka mata sallah.
Allahu akbar. Akwai ɗan uwa da yake yawan zama a nan gurin, Mala Abubakar, mahaifiyarsa yau ta rasu, ƙarfe 5 aka yi jana'izanta, Allah ya gafarta mata. Kun gani maganar mutunci, nawa aka shiga da su ba za a fice ba. Ajiyan nan fa, ajiyan wasu an wayi gari da su lafiya ƙalau, an ɗauki azumi da su tsab, amma kafin ƙarfe 10 sun bar duniya. Ina ruwan Allah? To madalla da rayuwar waɗanda suka ɗauki azumi suka koma suna yi wa Allah azumi, bushra lahu, Allah zai tayar da su suna masu azumi ranar tashin alkiyama. Allah ka ɗauke mu ta hanya mai kyau. Allah ka sa ƙarshen mu tafi farkon mu kyawu. Na Amadu shi ba a shiga ma Ramadanan da shi ba. Alhaji na Amadu wanda mun zo mun yi ta bayanan shi, ba mu san komai da tattare da shi ba wallahi ban da alkhairi. Ana gobe ne azumi ko saura kwana 2 ne ko 3, ya zo zai tsallaka kwalta zai je masallaci, mashin ya zo ya buge shi, ajalinsa kenan. Kaga Allah bai rubuta shi cikin wanda za su halarci wannan wata. Kaifa Allah ya rubuta ka, baka sani ba za ka fita ko ba za ka fita ba. Ka yi iya abin da za ka yi kafin ta fice, kuma ka roƙi Allah, Allah ya maimaita maka irin ta da yawa. Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya yafe mana. Hadha billahi tawfiq, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.